Gwamnatin jihar Gombe ta sanar da ci gaba da aikin ɗaura kwari da gina hanyoyi a faɗin jihar. A jawabinsa lokacin ziyarar sanya idanu kan muhimman ayyukan ci gaba a jihar, Gwamna Inuwa Yahaya ya ce irin ayyukan sun inganta rayuwar al'umma, musamman mazauna hayin kwarin Misau da suka fi fama da matsalar zaizayar ƙasa.
Mun yi na cikin jami'a, shine na farko. Mun zo mun yi na can London mai ɗora daga FCE, shine yanzu na biyu. Kilomita, ba wai mita ba, kilomita 22 da wani abu. Yanzu wannan in muka ɗauka kilomita 18, in ka haɗa da kilomita kusan 8 da muka yi daga jikin gadan na yana wannan ta tafi ta kai wajen Tumfure. To kaga a taƙaice ana maka maganan kilomita wajen 28 ne. To wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Saboda haka na tabbata wannan kamfani dama su suka yi waɗancan, ko muna tare da su dare da rana. Zan matsa musu su yi wannan aiki, duk da yanzu an kinkinta an ce wata 30 ga zatona, kuma ma zahiran haka zai kasance. Don ko Allah ya bar kwana na ko an ɗauke ni yau, deputy gwamnan Allah da zai yi. Ko na mutu yau, deputy gwamna zai yi. In ba deputy gwamna, wani zai zo yi ko speaker. Ƙarshen dai wannan gwamnati zuwa 29 ne ga watan 5 na 2027, ma'ana muna da shekara 2 a nan sama. To a shekara 2 nan, ku ja kafar wando, ku ɗaya mai kafa, za mu yi aikin wanda ba in dage yana fishi to ya ƙara fishi, don za mu yi ƙarin. Kuna kallo a wannan satin muka je muka yi, muka ƙaddamar jiya jiya sakatariya katafariya, wanda duk gwamnatoci da aka yi ba su yi wannan. Yanzu za mu yi ga wannan, gashi kuma abubuwan da muke haila za mu yi su. Saboda haka za mu yi, ko muna fata al'umma su ma su yi abin da ya kamata domin mu gudu tare mu tsira tare. Na ji kukan wannan al'umma, amma wannan gadar da kake kallo da aka yi kukanta wani shekara, wani wanda ya yi gwamna yake jan ku bisa yaudara ya zo wani kwalbati ya ciyar da mutane baya a wannan guri. Na zo na gani a sanadin wannan muna cikin mitin na ta da deputy gwamna, na ce ka je ka duba, ya zo nan suke masa ele. To yau wanda kuka yi ele sai ku yi masa guda, ku yi masa guda gashi nan, domin ganinsa shi yasa muka zo muka yi. Mutanen World Bank suka ce to mu gwada himmar mu, gwamnatin jiha mu gwada himma, me za mu yi, su kuma su kawo nasu, don sai an haɗu, sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe. Na ce a yi wannan gadar tana da muhimmanci. Muka yi, muka ɗauki wancan daga gidan kwamishinan 'yan sanda muka kai shi can ta ya shiga ta wurin liman ɗin ya tafi har International Hotel har jikin Tumfure.
A jawabinsu, shugaban ƙaramar hukumar Akko da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar duka sun yaba wa Gwamna Inuwa Yahaya kan namijin ƙoƙarin da suka ce yana yi wajen inganta rayuwar al'ummar da suke jagoranta. Yayin zagayen duba ayyukan, wadda ke zama wani ɓangare na bikin cikarsa shekaru 6 a kan karagar mulki, Gwamna Inuwa ya zaga duba ayyukan hanyoyi a unguwar Tumfure da wasu hanyoyi da aikin ɗaura kwari a gundumar Shehu Abubakar da unguwar Nayinawa, kafin ya zarce unguwar Hayin Kwarin Misau don buɗe gadar da ta haɗe ɓangarorin unguwar tare da ƙaddamar da aikin ɗaure kwari mai tsawon kilomita 12 a yankin. Gwamna Inuwa ya zarce zuwa makarantar 'yan mata ta Doma da ke garin Gombe, inda ya kammala ziyarar duba ayyukan da unguwar Nasarawo, inda ya zaga sabbin hanyoyin da gwamnatinsa ta gina. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.